Ta ba. Haka aka yi ni 3 da kwana 3, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa wa'azi. Bayan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake shi, ya ce ku sake shi ya tafiyansa. Sai da ya ɓata ya tabbatar ya tsira, sai dawo ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To wannan yafewan kansa shi ma ai wa'azi ne. Don haka wa'azi yana gyara halayen mutane. Wa'azi ya sa mashayin giya ya daina, ya sa mazinaci ya daina, ya sa wanda da baya sallah ya fara, ya sa wanda da baya fitar da zakka ya kama fitar da zakka. Don haka duk mutumin da yake so ya kirki, to ya dinga halartar wajajen da ake wa'azi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Yace ba daidai ba ne musulmai su tafi yaƙi dukansu. Kada a manta ina gabatar da wannan ne ba ina magana akan asalin abun da aka ce a yi nasiha akai ba ne, saboda malam zai zo ya dora insha Allah. Ina share malam fage ne, kasancewa ayyuka sun masa yawa, bai samu daman isowa kan lokaci ba. Allah ta'ala ya ce duk da muhimmancin yaƙi, ba daidai ne musulmai duk su fita su ɗunguma su tafi yaƙi ba. Allah ya ce don me ba za a bar wasu ba su zauna yayin da waɗansu suka tafi yaƙi, a fitar da waɗansu su kuma su tafi nemo ilimi? Me yasa za su nemo ilimin? Allah ya ce domin idan suka dawo su yi wa jama'ansu wa'azi, watakila babban abin da ake fata game da in an musu wa'azi shine za su kiyayi manya-manyan laifuka. Allah ya ce waliyunziru qaumahum, domin su gargaɗi mutanensu su musu wa'azi, idza raja'u ilaihim, idan suka je suka yi karatu suka dawo zuwa gare su, la'allahum yahdharun. Ana fatan cewa in aka yi mutane wa'azi za su daina fashi da makami, in aka musu wa'azi za su daina kidnapping, in aka musu wa'azi za su daina shan ƙwaya, za su daina shan giya, za su daina shan sholisho. Don haka duk mutumin da yake son ya kirki ya dinga halartar wajajen wa'azi. Kuma al'adan ɗan adam ne, kowa ya san yin kirkin yana da amfani, yin kirkin ya fi mugunta. Har ma Bature yana cewa it is good to be good, ko? Yana da kyau ka zama mutumin kirki. Mutanen da suka samu kansu a matsayin muguntan ma, wato a matsayin miyagun mutane, suna ganin kamar kaddara ce kawai ta hau kansu. Don sau da dama za ka ji mugun mutum yana cewa taya ni da addu'a in daina wannan abu, ko ba haka ba? Yanzu mai shan taba kan wa yake cuta? Kansa kawai yake cuta watakila, ko? To amma za ka je yana cewa wallahi taban nan jaraba ce, ku taya ni da addu'a don Allah in daina shan taban nan, ko ba haka ba? To bare mai aikata laifin da ya fi wannan. Amma waye ka taba ji? Yanzu ga alaramma, gaban wani malami ka taba zuwa ka ce a taya ka addu'a ka manta Qur'anin da ka haddace? Ba a haka, ko ba haka ba? Sai dai a taya shi da addu'a Qur'ani ya daɗa zama da kyau, ko ba haka ba? To don haka shi mutumin banza kansa yana ganin kawun muguntan da yake kaddara ce kawai tawo kansa. Don haka a taya shi da addu'a ya daina. Wani lokaci wani ɗan kalare aka ga yana dukan ƙaninsa a cikin garin nan. Laifin ƙanin ya ƙi je islamiyya. A daidai wannan lokacin ya san ya kamata ƙanin yana islamiyya. Da ya same shi ya cafke shi, ha kai, wato baka je islamiyya ba ko? Sai nemo bulala ya kama dukansa, ya ce ni na lalace, kai ma kana so ka lalace kamar yadda na lalace, ai abun zai yi wa baba yawa. Kaga mugunta wato ba a son ta, don haka mutum ya nisanci mugunta. To alhamdulillah, abun da nake son daɗa jawo hankulan mu a nan kafin malam yanzu, a yanzu idan aka zo aka tsaye da sallah a nan, na taɓa zuwa a makare, na zo na samu raka ɗaya, amma dai ta yamma nan sahu ya kusan har zuwa kusan shagunan su malam ɗin nan. To amma yanzu saura ƙasa da minti 30 liman ya zo, kusan cikin ƙwaryen masallacin nan ba a cika iya wannan wajen ba ma, bari a fita kan layi. Me yasa? Mutane ba su san fa'idan zuwa masallacin Juma'a da wuri ba. Ita ranar Juma'a ta keɓantu, tana da darajoji da suka bambanta ta da sauran ranaku nesa ba kusa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya gaya mana ita ce mafificiya akan dukan sauran ranaku. Sannan ya gaya mana cikin darajojinta, takanas Allah ya zaɓe ta, ya halicci Annabi Adamu a ranan. Kuma Annabi Adamu, Allah ya zaɓe shi akan sauran halitta. Inna Allah hastafa Adama, haka Allah Ta'ala ya faɗi. Lalle Allah ya zaɓi Annabi Adamu, sannan ya ambaci saura, amma ya fara ambaton Annabi Adamu. Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, da kome da kome, da itatuwa da dabbobi. Ya fara halittar nan ne ran Ladi. Ya halitta Ladi, Litin, Talata, Laraba, Alhamis, ya gama halitta. Duk abin da ka sani da abin da baka sani ba, Allah ya riga ya halicce shi cikin kwana shidan nan. Akwai waɗansu abubuwan da baka sani ba ma yanzu haka, inda za ka samu ɗalibin microbiology zai gaya maka duk shekara ana gano sabbin halittun Allah da ba a sani ba. Allah, in ba na manta ba, sun ce akalla ya kai 200. Duk shekara masana ɓangaren microbiology suna gano waɗansu ƙananan halittun Allah da ba a taɓa sanin akwai su ba, aƙalla kamar 200. Har yanzu ana kai kuma. Banan nan an gano 2019 ɗin nan. 2020 saura 'yan kwanaki kaɗan ko? Wata ɗaya da 'yan kwanaki ya shigo ko? To nan ma za a sake ganowa. To, wayannan halittu duka waɗanda aka sanin nan da zai baka abu, ba ƙarami zai baka ba. Sai ya zaɓi wanda ya fi kyawun yake bayarwa. Shi yasa aljanna ta fi komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi hiya aljanna." Ya ce kayan sayarwan Allah tana da tsada, ita ce aljanna, don ta fi komai daraja. Don haka in Allah Ta'ala ya tashi baka abu, to abun da fi komai daraja yake baka. To mu ɗauka idan ka zo sa'a ta farko, Allah zai baka daidai ladan wanda ya sadaka da raƙumi. To a ce kuɗin za a baka 500,000. A ce daga gari ya waye, sai mala'ika ya zo ya zauna kan mimbarin nan da ƙatuwar Ghana must go a cike da naira dubu-dubu, farare 'yan Abuja. Wanda ya zo a sa'a ta farko, sai a jazi, sai a ɓalla rabin rafa, 500,000, sai a miƙa masa. Ce to ya yi kyau, sai a ajiye a gabansa, ba zai shiga aljihu ba, sai a ajiye a gabansa. Shikenan, wanda ya zo sa'a ta biyu, sai a ɓalla rafa, sai a ƙirga 300,000, sai a miƙa masa, shi ma watakila ba zai shiga aljihu ba, ya ajiye a gaba. A ce mutane suna kallo balo-balo. Can sa'a ta biyu ta wuce, sai sa'a ta uku, rago. A ce to, mu ɗauka ƙaton rago 100,000, sai a ɗauki 100,000 sai a bashi, duk da ana samun fiye da haka. Sai a ɗauki 100,000 sai a bashi, watakila 100,000 kan zai shiga aljihu, ya sa su aljihu. To wanda ya zo sa'a ta huɗu, sai a bashi kaza 2,000, sai a ƙirga 2,000 sai a bashi. Wanda ya zo sa'a ta ƙarshe, ƙwai, naira 40 ko? Sai a ƙirga Murtala guda biyu sai a bashi. To, a bashi naira 50. Sai a bashi naira 50, sai ya sa aljihunsa. Don Allah in tambaye mu, da za a yi wannan ido na ganin ido, waye zai sake zuwa sa'a ta biyar? To wallahi wannan abu ko da gaske ne, wallahi abin da zai faru kenan. Yawa, wani a nan zai kwana. Da za a yi haka balo-balo, wallahi wani a nan zai kwana. To wallahi tallahi wannan abu zai faru gobe kiyama. Duk wanda ya zo a sa'a ta farko, za ka ga yana ta tara, duk wanda al'adansa ne yana zuwa a sa'a ta farko, za ka ga yana ta tattara lada. Wanda kuma a sa'a ta ƙarshe yake zuwa, ladansa ba za su ta zama ɗaya a wajen daraja da wanda yake zuwa a sa'a ta farko ba. To ga malam ya zo kafin ya nafila. Abin da ya sa nake so in jawo hankulanmu game da wannan. Daga ƙarshe, Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya yi bayani game da wannan sa'o'in. Sai ya nuna cewa duk wanda ya zo a sa'a ta shida, to ba juma'a ya yi ba. Ya kamata mu kiyaye wannan. Saboda kawai wannan riwaya tana nuna cewa tabbas kafin mutum ya samu darajar juma'a, sai ya samu mafi ƙarancin sa'o'in nan guda biyar. Shine kuwa sadaka da kwai. Don abin da Ibnul Qayyim ya yi bayani shine juma'a idi ce ta sati, kamar yadda ana idi biyu a shekara, ana idi kuma a sati. Idin azumi za ka yi sadaka da nama, Za ka yi sadaka da abinci. Idin layya za ka yi sadaka da nama in Allah ya hore maka. Idin Juma'a kuma ba a ɗora maka sadaka da dukiya ba saboda kada a wahal da kai. Tunda wancan sau biyu ne kawai a shekara, wannan in aka ce za ka dinga yi duk sati, tamkar za a wahal da kai. To sadaka ce ta aiki amma da take kama da wa'incan sadakokin. To don haka ya ce duk wanda ya samu ƙarancin wannan bai samu darajar Juma'a ba. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan liman ya shigo ya hau kan mimbari, mala'ikun da suke riƙe da fayil fayil suna rubuta sunayen mutanen kansu za su tattare. Don haka duk wanda al'adansa yana zuwa masallaci bayan liman ya hau kan mimbari ne, gobe kiyama in aka tashi ana layin karɓan ladan Juma'a, kada ya bi wannan layin, domin ko ya je ba za a bashi ba. Sannan daga ƙarshe ina jan hankulanmu ne musamman saboda moran wa'azuzzukan da malamanmu suke gabatarwa a wannan waje. To don haka in baka zo da wuri ba, ba yadda za a yi ka samu wannan daraja, ba yadda za a yi ka samu wannan falala. Kuma kamar yadda na yi bayani, kowa yana son ya kirki, kuma hanyar yin kirkin kawai shine sauraron wa'azuzzukan malamai. To Allah ya taimake mu. Ga malam ya sallame zai ɗora, Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sakataren majalisar malamai, Malam Abubakar Mahmudu Fuma, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun ƙaru, daman amfanin yawa kenan. Idan wani ya samu larura karɓaɓɓiya, to wani ya kwafe makwafi. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce wanda duk ya zo bayan imam ya hau mumbari, to fa mala'iku sun naɗa littafi. To tun da aka ce maka an naɗa littafi, kuma dama an aiko su ne su rubuta masu ladan Juma'a, to kaga baka cikin wannan littafi. Amma ɗan sauƙin da ka samu shine an ɗauke maka azahar. In dai aka yi raka'a biyun da kai, to an ɗauke maka azahar. Eh, ba Juma'a ba. Ai abin da ya faɗa kenan, kuma gaskiya ne. A mala'iku sun rufe littafin rubuta masu Juma'a. To kaga baka cikin wannan list. Amma ɗan sauƙi, ba sai ka sake sallah azahar ba. Sauƙinka kenan. Allah kiyaye mu. Sakatare, Allah biya. To jama'a, kamar yadda muka sani, mitin da ake na kowane mako, mun tattauna abin da ya shafi matsaloli masu yawa, amma muka ce mu yi wa junanmu nasiha a kan abin da ya shafi zakka. Saboda me? Saboda mafi yawan mutanen Gombe manoma ne, da cikin gari da sauran wurare daban-daban a jihar Gombe. Babbar sana'armu ita ce noma. Kuma alhamdulillah, gashi nan kaka ta kunno kai, ana girbi, ana sussuka. Kuma duk da cewa ba noma kawai ake yi wa zakka ba, ma'ana ba kayan gona kawai ake ba da zakkarsu ba, amma da yake kayan noman lokaci guda yake zuwa mu a nan, ba kaman zakkar kuɗi ba, kowa da lokacin ba da zakkarsa. To shi yasa idan wannan lokaci ya yi muke ƙara faɗakar da juna cewa zakka fa ba abin ganin dama ba ne. Zakka fa ɗaya ce daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Wanda ya yi sallah ya ƙi ba da zakka, to ya san cewa da zakka da sallah duk daidai suke. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce akwai abu uku ba sa karɓuwa sai da abu uku. Aqimu salata wa atu zaka. Ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Wanda ya tsayi da sallah yana da abin ba da zakka ya ƙi ba da zakka, Allah baya son sallarsa. Allah kiyaye mu.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Kai da ka gode min, godiyar Allah shine bin umarninsa. Wa liwalidayka, ka gode wa mahaifanka uwa da uba. Godiya ga uwa da uba shine kyautata musu, ba a bauta musu su sai kyautatawa. Wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wanda ya kasance ya gode wa Allah amma ya ƙi kyautata wa mahaifansa, to godiyar da Allah ya yi wa Allah da bautar da ya yi wa Allah, Allah baya so. Na uku, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzo. Wanda duk ya bi Allah ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah baya son biyayyar da ya yi masa. Ka ji abu uku ba sa karbuwa sai da abu uku. To don Allah jama'a, kar mu wasa da zakkan nan. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da ya hau khalifanci, wasu suka ce to ai dama Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Suka ce ai Allah ce khudh, khudh fi'lu amrin mabni ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya rasulullah. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah ya ce masa khudh, tunda baya nan to ba za a bayar ba. Suka ce su Abubakar ya zama khalifa radiyallahu anhu, Allah bai ce su ba da zakka ba, wanda Allah ya ce a baiwa zakka ya mutu, saboda haka ba za su bayar ba. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya tara sahabbai ya ce to jama'a ya za a yi? Aka yi shawara, ya ce shi kawai abin da ya gani ya kasu za a yi don sun yi ridda. Wanda duk ya karyata zakka kuma ya ƙi bayarwa to ya yi ridda, kashe shi za a yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya khalifata rasulillah, kaifa taqtulu man qala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya khalifa, yaya za ka yaƙi wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah? Sai ya ce wallahi la'uqatilanna man farraqa baina salati waz zakah. Ya ce na rantse da Allah zan yaƙi wanda ya bambanta sallah da zakka. Kaji inda magana ta taso kenan. Wanda duk ya bambanta sallah da zakka, ya ce zai yi sallah amma ba zai ba da zakka ba, wallahi zan yaƙe shi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ɗamara. Daga baya Umar radiyallahu anhu Allah ya yalwata ƙirjinsa ya fahimci fahimtar Abubakar radiyallahu anhu, aka je aka yi yaƙin ridda, harbin ridda sunansa. Sanadinsa yaƙar waɗanda suka ƙi ba da zakka. Jama'a, Allah ya ƙarfafa musulunci a ƙasar nan. Idan musulunci na da ƙarfi, wallahi sa'i wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wal amilina alaiha, Allah ya ambaci masu karɓar zakka, su raba ta, su rubuta, su yi komai da komai, su ma suna cikin waɗanda za a baiwa zakka ko da mawadata ne, in ji wa in ji Allah. Saboda me? Su ladan aikinsu za a ba su. To wal amilina alaiha shine sa'i da mutanensa. Idan musulunci na da ƙarfi, lokacin zakka yayi, to za a bi kan mutane ɗaya ɗaya da ɗaya. Ina zakka? In kai ƙarya, in harka ce ta kuɗi, ka ce kaga abin da kake gani a gabana wallahi duk bashin banki ne. To dama wa zai shiga zuciyarka? Amma a inda musulunci yake da ƙarfi, sai a nemi bankin ya bada statement na akawun ɗinka, labarin akawun ɗinka a samu da gaske ne ba dukiyarka ba ce, ta bashi ce. Idan ta bashi ce to ba zakka a kanka matuƙar baka da nisabi. Amma idan ba ta bashi ba ce to sai ka biya zakka. Haka masu dabbobi, haka masu kayan gona. Yawanci Tsakani da Allah, an fi ba da zakkar kayan gona saboda abu ne a fili, amma kuɗi da yake gaibu ne, sai kai sai Allah. To yawanci wallahi wani mai nisabin ma sai ya ce ba shi da shi. To amma wanda ya ɓoye mutum zai ɓoye wa ɗan adam, a zai ɓoye Allah? Ya ɓoye ɗan adam zai ɓoye wa Allah? Ba zai yiwu ba. A ƙarshe muke ƙara kira da jawo hankali, an ce masu ta'adin kayan gona sun fara shiga suna ta'adi ya jama'a. Mutum ya wata da watanni tun da aka yi ruwa yake ƙoƙarin ya ga ya samu abincin da zai ci, amma rana ɗaya an ce cikin dare suke bi yanzu. Cikin dare a je a cinye gonar ka kakaf. Ka zo ka ga ba komai malam, duk wahalar da kai wata da watanni da kuɗin da ka kashe a banza. To da Allah muna kira da babbar murya a madadin wannan ƙungiya ta jihar Gombe, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, don Allah duk mai hannu da zai iya magana a tsaye da wannan ta'adi, don Allah mu yi, kai ka yi, kowa ya yi, masu mulki su yi, masu anguwanni su yi, digatai, jaurabai, hakimai, sarakuna, a fito a tausaya wa manoman nan. Kuma manomi banda mugunta, wani ya ɗebe amfanin gona sai ya ce shegu makiyaya, sai ya sa wuta a wurin. To kaga shi ma yayi mugunta. To su kuma sai ya ce to tunda haka ne bari ka gani. To kaga kowa yana jin haushin ɗan uwansa. Manomi na buƙatar makiyayi, makiyayi na buƙatar manomi. Mu zauna lafiya, kowa ya yi sana'arsa. Allah ya ba mu abinci da abin sha na halal, ya zaunar da mu jihar Gombe lafiya da ƙasar mu lafiya da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, dama ba duka.